Cewa har yanzu kun gaza magana da murya ɗaya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda mukan gani a tarurruka na ƙungiyoyin dattawan Arewa da sauransu. Kamar yadda aka ji Tinubu na faɗi kafin zaɓen fidda gwani na cewa a lokacin da aka kafa APC nan, buƙatar da ya nema ga shugaba Muhammadu Buhari shine kada ya yi wasa da buƙatun ƙabilarsa ta Yarbawa, al'ummarsa ta Yarbawa. Kusan kowane shiya, kudu maso kudu, kudu maso gabas, za ga sukan gabatar da buƙatunsu ga waɗanda suka zo neman ƙuri'unsu. Arewa kuma sai ake ganin kamar a sake haka ake sake. Wai ita Arewa ba ta da wata buƙata, ba ta da wata ajanda ce da za a gabatar da murya guda ga waɗannan manyan 'yan takara?
Ina son in tambaye ka don Allah da Annabi, yanzu President Muhammadu Buhari sai Arewa ta gaya mashi abin da Arewa ke buƙata? Ba daga Daura ya tashi ba? Bai san wahala mu ba? Sai wani ya zo ya gaya mashi wahala da muke ciki? Sai wani ya gaya mashi cewa ɗaya daga cikin uku a jihar shi suna cikin bala'i? Sai wani ya zo ya gaya mashi cewa muna cikin wahala? Sai an gaya mashi? Sai an gaya mashi cewa hanyar nan ta Kaduna zuwa Abuja har yanzu ba a gama ta ba kuma zai gama? Sai an gaya mashi cewa ya zo ya gaya mana a Katsina me aka yi? Me aka yi? Ai yana da ministoci ɗan Katsina, ba su zuwa su gaya mashi? Yana da ministoci daga Kaduna. Sai an gaya mashi? Yanzu ni ina shugaban ƙasa sai an gaya mani? Shugabanninmu na da sai an gaya masu? Don Allah da Annabi. Eh, in kana jira sai an zo maka daga Port Harcourt a gaya maka ga abin da Port Harcourt take ciki ko ga abin da abin nan, Katsina sai an gaya mashi? Bai iya ɗaukar waya kira sarki? Bai iya ɗaukar waya kira dattijai? Har yanzu yana da wayanda suka yi makaranta tare. In ya je Daura yana gani ba wani wanda zai gaya mashi gaskiya, ko cikin 'ya'yan shi ko cikin 'yan uwan shi, cikin wahalar da ake ciki sai an gaya masu? Wannan ma wata magana ce mai ban haushi, mai ban haushi. Wanda ya bar gida, duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Dan kawai ka je Abuja shine sai an zo an gaya maka abin da 'yan uwanka suke ciki? Ha? To daga wannan ba wani dalili ba ne, bai san ya ji ne. Kuma wayanda suke zagaye da shi kawai suna son su tara kuɗin su tafi. Allah ya ba su abin da suke so. Allah ya kai mu 2023, Allah ya mana zaɓi na gari wanda zai gyara mana ƙasar nan. Amma ƙasar nan sun kai mu cikin bala'i wanda ba shi muka yi ba. Mun masu sak shekara 8, mun yi haƙuri, mun yi haƙuri, mun yi masu uzuri, mun yi masu addu'a, balle shi mun mashi addu'a. Kuma har gobe in muka je sansanin gudun hijira daga Zamfara har Katsina har Kebbi, za ka ji tsofaffi hayan suna mashi addu'a. Mutum kamar ya kuka, ya taɓa zama ya ga wani? Ya taɓa zuwa ya je ya ga wani? Wani irin shugaba ne wannan? Ƙasashe da yawa ambaliyar ruwa kawai za a yi a wuri shugaban ƙasa ya je, amma ana kisa, ana fyaɗe, ana kwakwashe mana ka kulli yaumin. Ba ya je ba, ko ya kira ko ya aika, babu. Sannan ka ce mani sai wani ya je ya gaya mashi abin da Arewa take ciki, kuma 'yan uwanka su shiru, abin tashin hankali na gare ka. In kana abubuwa 'yan uwanka suka yi maka shiru, suka yi zugum suna kallon ka, ya kamata hankalinka ya tashi. Ko? Ko? Mulki za a gama shi nan da wata 6. Ko? Allah ya sa mu gama lafiya.
Amma duk da haka, Farfesa, ana ganin cewa akwai buƙata, saboda kar a maimaita irin abin da kuke gani kuke kuma bayyanawa yanzu. Wasu suna ganin da akwai buƙatar a ce mutane ire-iren ku sun tafi da buƙatu na al'umman shiyar arewacin Najeriya ga duk wanda ake duka waɗannan 'yan takarkari, a zauna da su, a gabatar musu da buƙatu da kuma muradun da Arewa ke buƙata da zaran an samu nasara na ɗarewa kan karagar mulki, saboda kada a maimaita irin wannan abin da kuke faɗa yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Because ni na tuna sadda Buhari ya je campaign Lagos, kafin ya je stadium ɗin sai da ya je zauna da manya-manyan Yarbawa suka gaya mashi abin da suke so. Ko? Har mutum ɗaya ya ba ministoci uku, ya ba ministries uku, kamar yana da kai uku. Ko? Ya ba shi ministries uku. Ko? Amma mu Arewa sai mun zo mun ce, "Baba Buhari, muna yunwa a Katsina."
Ko kuma 'yan ta'adda sun addabe mu, kuma Zamfara ga yadda take, sai mun faɗa mashi.